أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Alhamdulillah, sunana Adam Umar Yakasai, limamin Masjid Hassan bin Thabit da yake unguwar Yakasai, kuma shugaban cibiyar Mar'atu Saliha Youth Awareness Center. Alhamdulillah, muna godiya ga Ubangiji da ya nuna mana wannan lokaci inda za mu yi batu akan abin da ya shafi azumi. Shi kalmar azumi, as-sawm da Larabci shi ake nufi a azumi. To amma a Larabci in an ce as-sawmu ana nufin kamewa. Kalmar Larabci tana nufin kamewa. Shi ne can a Alƙur'ani a cikin haƙƙin Nana Maryamu take cewa inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya. Ko Annabi Zakariya yake faɗar wannan cewa na yi wa Ubangiji bakance. Annabi Zakariya ya yi bakance ce inni nazartu lirrahmani sauman, na yi wa Ubangiji bakancen falan ukallima al-yawma insiya, ba zan yi magana da wani ba. To a yare na Larabci kenan. Amma a wajen malaman shari'a idan an ce as-saumu ana nufin kamewa daga barin ci da sha da sha'awa ta ciki da ta farji tun daga hudowa alfijir har zuwa faɗuwar rana. Wannan a wajen malaman shari'a shi ne abin da ake cewa azumi. Shi ne al'imsaku min al'akali wa shurbi, kamewa daga barin ci da sha, wa shahawatul baɗan wal farji, da sha'awan nan ta ciki da kuma al'aura, min ɗulu'il fajiri, tun daga hudowa alfijir, ila gurubi shams, zuwa faɗuwa rana. To wannan shine ma'ana ta azumi. Saboda haka azumin nan yana da matakai. A mataki na farko dangane da azumi shine matakin ganin wata. Shin yaushe mutum ba a yadda mutum ya azumi ba har sai an ga wata. Shi sa a hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce taharrau lailati taharrau shahar ramadana, ku ne ku kardadi watan na Ramadana. Ya ce a cikin watan Sha'aban 29 ko kuma 30. Ya ce fa in gumma alaikum, idan an girgizantar da shi a gare ku, to fa akmilu iddata sha'abana 30 yawma. Idan aka yi girgije shine aka samu hadari ba a ga wata ba, to shine aka ce a cika shi ya zama kwana 30. Saboda haka malamai sai suka raba shi. Dangane da ganin wata akwai mataki guda huɗu. Mataki na farko shine mutum ya gani a kankin kansa, shine a ce kenan by individual, ya zama mutum da kansa ya ɗaga wata, ya ɗaga kai ya ga wata, to yanzu shi azumi ya kama shi a kankin kansa. Mataki na biyu malamai suka ce yana tabbata watan Ramadana bi ru'yatil adalaini, da ganin adalai guda biyu. Adalai guda biyun nan an ce wanda yake adali shine wanda yake kamamme, wanda baya aikata manya-manyan zunubai kuma yake nisanta ƙananan zunubai, shine adali. To sai an samu guda biyu irinsu, idan suka ce mun ga wata to za a ɗauki azumi. Wanda wasu malaman ma sun ce walau bi adalin, ko da adali guda ɗaya ne ma idan an gan shi za a iya ɗaukan wata. Kamar yadda dai malamai an samu saɓani a kansa. Mataki na biyu kenan. Mataki na uku dangane da ganin wata shine ya zama jama'atun mustafida, jama'a mai yawa. Wane ka ga wata? Na gani. Wane fa? Na gani. Wane fa? Na gani. Duk mutane aka ji mutum, to dan shi bai gani ba kar ya ce ba zan ɗauki azumi ba, saboda me? Mutane da yawa an samu sun ga wata. Mataki na huɗu wanda shine na ƙarshe, duk in ba a samu wannan ba, mutum bai gani ba a kankin kansa, adalai guda biyu ba su gani ba, jama'a mustafida mai yawa ba ta gani ba, sai aka ce to a cika ƙididdigar Sha'aban ya zama 30. Saboda haka in ana 29 ba a gani ba, 30, to shikenan Sha'aban ya cika 30, Washe gari ko an ga wata ko ba a ga wata ba, za a tashi da azumi. To wannan shine mataki guda huɗu na dangane da ganin wata. To da zarar mutum ya ga watan, akwai addu'a da aka shar'anta kamar yadda ya zo a hadisi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda ya ga wata, ma'aiki ita ce shi ma addu'ar da yake yi yayin da ya ga wata. Mutum zai yi addu'a, shine zai ce: "Bismillahir rahmanir rahim, Allahumma ahallahu alaina bil amn wal iman wal islami, Allahumma ahallahu alaina, ya Ubangiji ka halatta shi a gare mu, bil amni da aminci, wal iman da kuma imani, was salamatu da aminci, wal islam da musulunci." Zai ce: "Rabbi wa rabbukallah, Ubangiji na kuma Ubangijinka shine Allah." Shine addu'ar da mutum zai: "Allahumma ahallahu alaina bil amn wal iman was salamata wal islam, rabbi wa rabbukallah." To mutum wannan shine addu'ar da idan ya ga watan Ramadan shine niyyar da ya kamata ya yi. Sannan kuma sai a ɗura da niyya. To akwai niyya ita ma, mutum zai zo zai yi niyya. In mutum zai ƙudirce zai yi niyya azumin watan Ramadan, kamar yadda wasu malamai suka faɗa, ba sai mutum ya ce 39 ko a'a, mutum in ya yi niyya guda ɗaya ya ƙudirce a ransa, na yi niyya azumtar watan Ramadan. Niyyar nan malamai sun faɗa wai bayyuta siyam, ana kwana da niyyar azumi. Dole mutum kafin alfijir ya huɗu zai yi niyya. Duk wanda ya ce bari in kwanta, na san za a ga wata, ko na san kaza, ko na san kaza, ba a tabbatar da ganin wata ba, to an tashi ko an tashi da azumi, ba shi da azumi. Sai dai in 30 ya yi. Idan wannan ko wata 30 ya mutum dama ai ya san an kai ƙarshe. Amma 29 ba a tabbacin ganin wata, malamai suka ce ba a yarda mutum ya yi niyya ba har sai ya tabbatar da ganin wata kafin hudowa alfijir. To in yi wannan niyya, to shikenan har guda 30 ɗin nan ko guda 29 da azumi da za a yi. Sai dai in niyyar ta yanke, kamar macen da take al'ada, ta yi azumi 5, 10 ko makamancinsa, sai ta yi jini kwanaki 3, 4, 5. Yanzu in ta dawo za ta ci gaba da azumi, to sai ta sake niyya. Wanda ya rashin lafiya, shi ma ya yi niyya, ya fara azumi, sai rashin lafiya ya yanke azumi, in ya dawo zai ci gaba, sai ya sake niyya. Wanda ya yi tafiya, tunda an ce duk wanda zai yi tafiya, wa in kuntum marda aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. In kun kasance marasa lafiya ko a halin tafiya, ku ƙididdige shi daga wasu kwanakin. To shi ma wannan wanda zai wannan, sai ya in yayi niyyarsa ta yanke, in ya dawo zai ci gaba, sai ya sake niyya. To wannan shine dangane da ma'anar azumi da kuma yadda ganin wata yake da kuma yadda ake niyyarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.